Sunana Dr. Alhaji Musa Mai Tukunyan Mayu, yanzu da shi aka sani.
To, Alhaji Musa Mai Tukunyan Mayu, ka shahara, na ji ana ce maka uban dambe, shugaban dambe a jihar Nasarawa. Daga ina ka samu wannan sunan?
To, na taɓa wasan dambe gaskiya a ƙasa. Ni mutumin Garkawa ne. Mu duk wanda ya tashi a Garkawa, samartakan mu kenan mu yi dambe. In dai ka tashi kai namiji ne samari, in baka yi dambe ba, baka cika samari ba. Dalilin da ka ga ra'ayin dambe har yanzu yana zuciya na kenan.
To, yanzu yaya kake ganin dambe a yanzu da kuma yadda take a da?
To, da an yi dambe, amma yanzu ana samun kuɗi a dambe. Ba dambe sai kuɗi ake karɓa. Damben da shine aka yi dambe wanda suka biya 'yan kallo, kowa ya yi dambe ya gani, ya ga damben da, ya san da an yi dambe na neman suna cewa kai wani ne. Amma yanzu ana dambe ne kawai na ya zama sana'a. Amma da mu mun yi shi na mu nemi suna ne, kuma mun yi suna.
To, yanzu me kuke yi ganin cewa duk inda ka bi ana ma shugaban dambe, shugaban dambe?
Shugaba, eh.
To, me kuke yi na gani koko yaya?
To.
Ya kuke yi da manyan, koko ya kuke ganin an haɓaka damben akan yadda kuka baro ta a da?
To, a matsayin shugabancin da nake bayarwa, duk gidan damben Najeriya, kudu da Jamus da Guramaɗa, a gaskiya ina ba su, ina musu magana, suna sauraron magana na. A matsayin waɗansu sun ji labari na, na taɓa yi, wasu kuma mun tashi da su sun san na yi. Kuma har yanzu wannan gidan damben da ake wasa a nan Maraban Nyanya, ni na fara kawo dambe Maraban Nyanya. Nan kuma aka sake karrama ni, aka bani deputy chairman na supporters na Kudawa. Wasai Soja chairman, ni kuma deputy ɗin shi. Saboda haka 'yan dambe suke sauraron mu, mukan ba su shawartuka wadda zai taimake su yanzu tunda abin ya zama sana'a.
To, ko za ka iya mana fashin baki daga cikin shawarwari da kuke ba su, kaman da me da me kuke gaya
Shawarwarin da muke ba su, saboda tunda abin ya zama musu sana'a yanzu, maganan shaye-shaye da yawan irin nema-neman mata ba kai ba gindi. Saboda da mu da muke yi gaskiya, manyan mu ba su isa su ganka da mace ba. Inda kake kwana ma ba a so a sani, saboda idan ina da gaba da ɗan dambe, wallahi wurin da nake kwana ma ba zai sani ba. To, yanzu ya kai da zaka ga suna tare suna mu'amala da 'yan mata, kuma mafi yawan su shaye-shaye ya yawa. Shi yasa muke ba su wannan shawari, tunda abun ya zama sana'a, to su kiyaye wa'annan irin shawartukan.
To, wasu matakai kuke ɗauka na ganin kun hana haka?
To, gaskiya muna ɗaukan matakai a matsayinmu na shugabanni. Idan mun ga yaro, muna iya dakatar da shi ma akan yana ji yana gani ga wasan da za a sa mishi ya samu kuɗi, sai mu dakatar da wasan, ba zai yi ba. Kaga wannan zai iya sa shi ya yi kishi wa zuciyan shi, ya daina yin wannan abu. Muna da wannan dokokin mu a supporters, don supporters muna da ƙungiya sosai. Akwai Alhaji Tanko director da su Aminu Mai Anguwa a diye, mu kuma a nan da su Wasai Soja. Gaskiya muna sa ido mu 'yan wasa su daidai gwargwado. In dai za ka fito da irin wa'yansu abubuwan da ba al'adun dambe ya kawo shi ba, to za mu fitar da kai a cikin team.
To, a kwanakin baya mun yi magana, kun ce akwai matakai da kuke ɗauka da gwamnatin Nijar domin kai damben gargajiya jamhuriyar Nijar.
Sosai. Sosai.
Ina aka kwana a wannan
Har gobe muna kan tattaunawa da su, suna buƙata, kuma har yanzu muna ƙoƙarin mu cimma gashi. Shi yasa idan aka kai ana damben Warriors, ai kaga ana zuwa Lagos, 'yan Niger suna tsallakowa, 'yan Benin Republic suna tsallakowa su kaga wannan damben. Har yanzu ana damben Warriors a Kano, ana dambe, 'yan Niger suna tsallakowa su gani. A wannan contact ɗin da ake yi a nan muke samun saduwa da su mu tattauna yadda za yi a kai musu wannan wasa. Ai da can ana yi, da can ana kai dambe Nijar, da can can ana kai dambe Nijar, yanzu ne kawai ba a zuwa.
To, yanzu ganin cewa abubuwa sun sauya a Nijar, yanzu mulkin soja ne. Kana jin haƙar taku za ta cimma ruwa?
Insha Allah, tunda suna kokuwa, ai kokuwa wasan gargajiya ne. To kuwa tunda ake kokuwa kuwa, ashe dambe ma za a iya yin shi. Ai soja ba su hana yin kokuwa ba. To in ba su hana kokuwa ba ko dambe ma har yanzu ba za a hana shi da yaddan Allah.
To, yanzu kana da tabbacewa masu sauraro da masu kallo na jamhuriyar Nijar cewa za a kawo musu wasa gidan?
Insha Allah muna da niyan haka, muna shirye-shiryen haka, za a kawo musu da yaddan Ubangiji. Tunda wasa ne na gargajiya wannan, kuma kowa ya san dambe da kokuwa tare suke tafiya. Shi yasa nake tabbatar ma 'yan Nijar za a kawo musu wannan wasan dambe.
Amma kana ganin dambe za ta shahara kamar yadda kokawa ta shahara a jamhuriyar Nijar?
Insha Allah. Insha Allah za ta shahara. Ai ƙungiya ce kokuwa take da shi.
Take haɗa wannan organizers suke yi. To haka yanzu ma a damben akwai waɗansu wadda suke sha'awa su zama ƙungiyoyin wurin, shi yasa suke zuwa Kano, su zo Lagos, su zo Katsina, duk inda suke da iyaka suna shigowa su samu training da ƙungiyoyinmu na Najeriya don su ɗauki su ma su kai abu yadda za su yi. Kaji dalili kenan.